Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Barka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu a karo na uku za mu gabatar muku da magana game da zaɓen gwamnatin jihar Kano wanda ya zo da abin mamaki a yau ɗin nan, inda kotu ta yanke hukunci da cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shine wanda ya lashe zaɓe tun a watan March shekara ta 2023, wato kimanin watanni 6 da suka gabata kenan. A yanzu muna tafa da wasu sababbin jawabai. Na ɗaya, jawabin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, game da wannan lamari, inda ya nuna rashin mamakin sa kan faruwar abin, kasancewar sun yi addu'o'i sannan sun nemi kotu ta bi musu haƙƙi, kotu kuma ta duba haƙƙin kowane ɓangare, ta saurari ƙorafin kowa, ta tabbatar da abin da yake shine adalci daga cikin hukuncinta. Haka zalika muna tafa da ƙorafin lauyan jam'iyyar NNPP, inda ikirarin cewa duk abin da aka tuhume su suna da hujja a kai. Na ɗaya, abin da ya shafi ballot paper, a cewarsa waɗannan fefofi suna da dalilai masu ƙarfi cewa a jiki an rubuta INEC, daga ofishin INEC ta ƙasa yake. Haka zalika abin da ya shafi shaidar kasancewar wato mai girma Abba Kabiru Yusuf a matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP, duka suna da shaidu. Duka za mu ji waɗannan bidiyoyin. Haka zalika muna tafa da jawabin ta Musa Ilyasu Kwankwaso, inda ya maganganu akan wannan zaɓe, yana mai ƙara mai da al'amarinsa ga Allah tare da nuna cewa ba za su yi wulaƙanci ga kowa ba, ba za su yi izgilanci ga kowa ba. Haka zalika magana akan dalilan da suka sa aka kori Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, kotu ta tabbatarwa da Gawuna cewa shine wanda ya lashe zaɓe, wanda Malam Zahraddini ya zanta da wasu daga cikin jam'iyyar ya ji ra'ayoyinsu akan wannan batu ba. Haka zalika za mu rufe da jawabin Barista Ishaq Rijiyar Zaki, wani takaitaccen bidiyo da aka saka a shafinsa a yau, yana miƙa sako zuwa ga 'yan siyasa da su ji tsoron Allah, wanda ya rasa ya haƙura, wanda ya samu shi ma ya ji tsoron Allah, kada mulki ya ruɗe shi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a cikin wato wannan shirin a jere a yanzu insha Allahu ta'ala.
Shaidar tasu da suka kirawo Rabiu Suleiman Bichi ya tabbatar, kun gani cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf registered member ne na jam'iyyar NNPP. Har ma kuna ji ya karanta membership card ɗinsa. Kuna ji ya faɗa a cikin sunaye na jam'iyyar NNPP da aka tura wa INEC, ya karanta a gaban kotu. Kun kuma gani cewa magana da suke yi ta invalid ballot paper a wata 2, an nuna musu wanda suka kawo da kansu sun gamsu cewa waɗannan ballot papers ɗin ballot papers ne da suka taho daga INEC, domin kowannensu da INEC.
Na farko dai muna godiya Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, domin a gurinsa muka roƙa imana, kuma abin da muke faɗa kullum a taimaki al'umma. Ko su da suka aka yi wannan abu ba bisa ka'ida ba, muke ta bibiya, suna cewa ba mu da hankali mu sha magani. To mu mun yarda Allah ne yi. Duk wanda ya mai da kai baka da hankali, to a ƙarshe in baka yi sa ba shi ma sai ya zama mara hankalin. To amma dai mu abin da muke cewa shine mu ba mu da burin zalunta al'umma, burin mu mu samu dama Nasiru Gawuna da Murtala Sule Garo su taimaki mutane. Kuma in Allah ya yarda, daga appeal da za su tafi da Supreme Court, saura wata 3 zuwa 4 za a tabbatar da su, a rantsar da su. Saboda haka ina ba da shawara ga dukkanin ma'aikata su ba a hankali. Shawara muke bayarwa.
Wasu suna ganin cewar wannan idan suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba, watakila labari zai iya bambancewa da abin da ya faru a Kano.
Ka samu nasarar farko, duk abin da ka samu ita in dai ingantacciya ce, ta biyu ma za ta tabbata, ta uku ma za ta tabbata. To muna ganin abubuwan da muka kawo, in Allah yarda, inda aka yi anan haka za a yi ta biyu, haka za a yi ta uku. Daga yau a fara lissafa musu wata 3 da kwana 10 ko kwana 20, in Allah yarda za a rantsar.
Suna ganin cewar ba a yi musu adalci ba saboda watakila gwamnatin ku a sama ta jam'iyyar APC ce take da mulki, shi yasa watakila wani abu ta ƙarƙashin ƙasa ya biyo wannan shari'a.
Suke yi da gwamnatin tarayya ba sa baki ba, shari'a ce. Mu dai abin da muke faɗa shine abin da ika da su shine da suka zo maimakon su taimaki al'umma sai suka haɗa da namun da nasin, suka talauta, suka rushe musu gidaje, aka yi asara, mutane suka riƙa mutuwa. Ya Allah zai bar wannan? Wannan ita ce abin da zan gaya musu, su gyara zukatansu sai su ci gaba da mu'amala. In sun ki gyarawa za su haɗu da wahala. Wannan shine abin da yake akwai.
To alhamdulillah, duk da dai kana nesa, da kana kusa zan ce to labarin zuciya a tambayi fuska. Saboda haka muna gode a Allah subhanahu wata'ala da ya bamu wannan nasara, kuma sai mu gode wa hukumar shari'a da suka yi gaskiya kuma suka bi diddigin abubuwan da suka faru.
A lokacin da aka gudanar da zaɓe, kuma suka duba kuka da muka kai, kuma suka duba kuka na waɗanda suke kirari sun ci zaɓe, amma daga ƙarshensa suka zo suka yi gaskiya, suka tabbatar mana da wannan kujera. Sai mu gode Allah subhanahu wata'ala.
Kamar kayi mamaki ne da wannan sakamako haka ko kuwa?
A ban yi mamaki ba, tun da yake saboda abubuwa guda biyu. Na farko dai, dama mun san irin abubuwan da suka faru lokacin da aka yi zaɓe. Na biyu kuma, al'umma sun yi ta addu'o'i, sun yi ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan kujera. Saboda haka gani ban yi mamaki ba da wannan kujera ta faɗo hannunmu a yanzu.
Su ɓangaren NNPP suna cewa za su ɗaukaka ƙara, kuna wadda wata fargaba ne haka kawo yanzu?
A'a, babu fargaba. Kuma ɗaukaka ƙara ai dama akwai tsari da aka yi akan wannan, kuma dama dimokuraɗiyya kenan, kuma tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama, dama idan ba su yadda ba su ɗaukaka ƙara, sannan mu kuma mu je mu sake shiga fage. Dama a yanzu haka al'umma Kano suna ta roƙon Allah. In ka je masallatai yanzu ana ta addu'a, ana roƙon Allah, kuma haka muke buƙata. Dama haka aka yi har muka samu wannan matsayin da muka yi yanzu, kuma za mu ci gaba da wannan. Ba mu da fargaba ko kaɗan, domin Allah shi muka dogara da shi. Duk wanda ya dogara da Allah ai ba shi da fargaba.
Me ya saƙonka ga al'ummar Kano?
Al'ummar jihar Kano, na farko dai ina gode masu ƙwarai da gaske saboda haƙuri da suka nuna, kuma dama duk mai haƙuri yana tare da Allah subhanahu wata'ala. Duk da irin abubuwan da aka yi masu suka yi haƙuri, to muna gode masu. Muna gode wa malamai da suka yi ta addu'a cewa Allah ya kawo zaman lafiya a jihar Kano, kuma Allah ya ba mu wannan mulki a jihar Kano. Muna gode a 'yan kasuwa, kuma muna tabbatar masu cewa wannan gwamnatin Allah ya ba mu ita a hannu aka fara mulki, to yadda muka ɗauko hanyoyin bunƙasa wato tattalin cinikayya a jihar Kano, wannan kambu ba za mu bari wata jiha ta ɓace mana shi ba. Kuma muna godewa sauran al'umma a jihar Kano, muna godewa masarauta a jihar Kano da sauran duka al'umma, muna gode masu.
Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen dai ta fito ƙarara ta buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ƙwace shaidar lashe zaɓen gwamna da ta baiwa Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP. Tana mai cewa hujjojin da aka gabatar mata suna nuna cewa ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne ya lashe zaɓen. Alƙalai ukun da suka sanar da hukuncin kotun sun cimma wannan matsaya ne bayan da suka janye ƙuri'u 165,663 daga cikin ƙuri'un da hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu tun da farko. Kotun ta ce waɗannan ƙuri'u ba a sanya musu hannu ko rattaba tambarin hukuma a kansu ba, a don haka ta yi fatali da su. Da wannan hukunci, idan har Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi da jam'iyyarsa ba su ɗaukaka ƙara ba, to kotun ta tribunal ta buƙaci ya miƙa ragamar shugabancin jihar Kano ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tare da kuma umarta hukumar zaɓe ta ƙasa da ta miƙa shaidar lashe zaɓe ga Dr. Gawuna. Akan wannan hukunci ga wasu ra'ayoyin mutanen jihar Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas mutanen jihar Kano sun kaɗi matuƙa da jin wannan hukuncin da kotu ta yi amfani da shi. Kowa ya kasa gane wace irin hujja kotu ta dogara da shi har ta yanke irin wannan mummunan hukuncin.
Wannan hukunci ba mu ji daɗinsa ba, kuma ba mu yarda da shi ba, kuma wannan zalunci ne, kuma za mu ɗaukaka ƙara, za mu yi nasara a ɗaukaka ƙarar da za mu.
Ai alhamdulillah, alhamdulillah, ai ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Ai mu yau farin ciki ji muke kaman sallah.
Tun farko dai jam'iyyar APC mai adawa, wacce Dr. Gawuna ya mata takara, ta buƙaci kotu ta rushe zaɓen Abba Gida Gida bisa dalilan da suka haɗar da aringizon ƙuri'u da kuma rashin cancantar ɗan takara Abba Kabir Yusuf da ma rashin kasancewarsa cikin jerin mutanen da ke neman takarar gwamnan jihar Kano a lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta buƙaci a miƙa. A yayin zaman sauraron shari'ar da aka yi a baya, lauyan jam'iyyar APC Abdul Fage ya gabatar da shaidu 32 da suka bayyana irin matsalolin da aka riƙa samu a wuraren tantance masu kaɗa ƙuri'a da ma yadda aka daina amfani da na'ura a wasu wurare a lokacin zaɓen. Haka kuma lauyan na APC ya gabatar da takardun sakamakon zaɓe a matakin zaɓe da ƙananan hukumomi waɗanda alƙalimansu suka sha bamban da waɗanda hukumar zaɓe ta jihar Kano ta sanar.
A yayin da yake miƙawa kotu shaidunsa na ƙarshe, lauya Fage ya zargi jam'iyyar NNPP da yi wa dokar zaɓe ta 2022 karan tsaye, kasancewar sam Injiniya Abba Kabir Yusuf baya cikin 'yan takara. A cewarsa, kwatsam kawai aka gan shi daga sama, ma'ana dai har lokacin da hukumar INEC ta kammala karɓar sunayen 'yan takara, jam'iyyar NNPP bata aike da sunan Abba a matsayin ɗan takararta ba. To amma a hukuncin kotu na wannan Laraba, kotun ta ce wannan harka ce ta cikin gida, ta yi watsi da wannan buƙata ta APC. A yanzu dai kallo ya koma kan irin martani da ma matakin da za a saurara daga Injiniya Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa ta NNPP. Amma dai abin da masu sharhi ke cewa shine da wuya idan da shi da jam'iyyarsa ta NNPP ba za su ɗaukaka ƙara har zuwa kotun ƙoli ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Duk wani matsala da ka samu, to akwai alkhairi a ciki. Shi sa 'yan siyasa da za su fahimta, da wanda ya ci zaɓe da wanda bai ci ba, duka kawai su koma ga Allah. Wanda ya ci ya gane akwai nauyi a kansa wanda sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama na al'umma tsawon lokacin da zai mulke su. In ya yi daidai, shi kenan ya kuɓuta a wajen Allah. In bai yi daidai ba, to kuma Allah maɗaukin sarki ba zai ƙyale shi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce da Abu Zar Gifari ce ba shi mukami, ya ce a'a, wannan mukamin amana ce. Sannan wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama. Sannan na alkiyama tabewa ne da cizon dan yatsa. Illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi wannan mulkin da haƙƙi ya cancanta, sannan kuma ya bayar da abin da ake buƙata na amana kuma gaba ɗaya. Kaga wannan shine nauyin da yake kansa. To yanzu duk wanda Allah zai sa shi a wannan tarkon, dan Allah dan bai ci ba, bai kamata ma yayi murna ba. Dan dai dan adam yana raina abubuwan lahira ne, amma wanda bai ci ba ma, wannan rashin cin alkhairi ne. Wanda bai ci ba ya gane kila ba zai iya ba, Allah ya kalle shi a matsayin wanda ba zai iya ba, sai ya hana shi. Kila in ya karɓi mulkin zai zama mai bala'i, sai Allah ya hana shi. Kila yanzu ne lokacin bai yi ba, Allah ya mai tattalin lokacin da zai yi a nan gaba. To kaga wanda ya yarda da wannan kuma shine zai yarda da qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ne yake ba da mulki. In kaga Allah ba kafiri, shi ya bashi. Zai ba kafiri, zai ba musulmi, zai ba mai imani, zai ba mara imani. Wanda Allah ya ga dama shi zai ba. Kuma ran da Allah zai karɓe, ba ta za a yi wane dan Allah kawo ba, a'a, kwacewa za a yi. Shi sa ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. To me yake da muhimmanci a gare mu shine wanda ya nasara ya ƙara gode wa Allah, wanda bai nasara ba ya haƙuri. Ba abu ne na rigima ko na tashin hankali ba. Duka wannan mulkin da kake gani, mu kiyaye jinin junanmu, mu kiyaye mutuncin junanmu, mu kiyaye dukiyar junanmu, duk wannan ya fi muhimmanci. So da yawa ɗansu mutanen abin da yasa suke zaƙewa akan harkar mulki, hope ɗinsu ne a ciki. Gani suke idan an samu mulkin a nan rayuwarsu za ta gudana. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Kana tunanin arzikinka a yamma, sai Allah ya kai ma shi gabas. Kana kallon shi a kudu, sai Allah ya dawo da shi arewa. Da yawa daga cikin mutanen da suke da hali yanzu, nawa ne ba san cewa sana'ar da suke za su samu kuɗi da ita, ba su taɓa tunanin za su samu ba. Kuma duk abin da haƙuri bai baka ba, wallahi rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Rigima ko tashin hankali ba zai baka ba. Kuma wayewa a rayuwa shine al'umman musulmi a ce a kowane fati akwai namu a ciki. Haka ya kamata. Amma rigima, tashin hankali, musiba, wannan za mu cuci kanmu ne. In ka ƙona dukiyar gwamnati, dukiyar ka ƙona. In ka ƙona dukiyar wani ɗan uwanka, dukiyar ku dai ka ƙona. Sannan kuma wannan zunubin yana tare da kai, zaka je lahira Allah ba zai ƙyale ka ba, ba zai ƙyale ka ba. Kuma rayuwar duniya nawa take? In ka samu ni'ima, gode wa Allah. In ka samu tasgaro, ya haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai taimaka ma. Kuma sau da yawa ba za ka nemi abu a lokacin da ka nema ka samu ba. Malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya yi wa Fir'auna addu'a, Allah ya karɓi addu'ar, amma Allah bai biya wa Annabi Musa buƙata ba sai bayan shekara 40. Sai bayan shekara 40 a nan ne Allah ya bi. A wannan shekara 40 malamai suka ce Fir'auna ko ciwon kai bai yi ba, ko zazzaɓi bai yi ba, kuma tare da cewa maƙiyin Allah ne, amma Allah ya mai istidraji ya ƙyale shi. To balle kai kuma da kake da imani, kuma Allah dama ya gaya mana cewa sai an sha wuya ake samun nasara.